أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a yanda za mu ci gaba da karatunmu a cikin tarihin magabata a darasi mu na yau. A lokacin da ya gabata mun ji ƙarshen labari akan tarihin Abu Huraira, wanda muka ji cewa wato ya shekara a duniya, wato shekarun shi, shi Abu Huraira, wanda muka zo ƙarshen labari, wanda aka ce ya rasu a lokacin wato khilafa ta wato Muawiya, ƙarshen khilafar Muawiya kenan, yana da shekara wato 57 ko 59 a wata ruwayar. Ya rasu a shekara ta 57 ko 59 sadda ya rasu yana da shekara 80 wato da abin nan ake kiran shi 78 shekarun shi kenan. To dai mun ji ƙarshen labarin Abu Huraira. A yau kuma za mu tashi a labari na bakwai, sahabi na bakwai, wanda shi kuma wato shi ne labarin da za mu shiga a yau insha Allah. Shi ne mala yake cewa dama mun ɗauko tun daga sahabi na farko Anas ɗan Malik, muka zo har zakuwa Abu Huraira, wanda shi ne na shidda yanzu. Na bakwai a cikin wannan littafi shi ne za mu ji labari a kan shi. Mala yake cewa wato ɗaliban malam sun zo wurin ɗaukar darasi. Daman tun farkon darasinmu mun ji cewa ɗalibai ne malam yake karantar da su wannan labari na tarihin sahabbai. Daga cikin ɗaliban akwai Ahmad da Abdurrahman da Abdullahi, akwai kuma Fatima, wanda matasa ne yara haka malam yake sanar da su wannan tarihi a maktabashi. To yake cewa wato Ahmad da yar uwarshi Fatima, wanda su ne ɗiyan malam Ismail wanda yake ba su wannan labari, su kuma Abdurrahman da Abdullahi ɗiyan makwabtansu ne da suke zuwa ɗaukar darasi tare da su. Da haka sun zo wurin ɗaukar darasi, Ahmad da yar uwarshi Fatima ɗiyan malamin, wato sun je sun kawo musu abin sha mai sanyi, sun kama Abdullahi da Abdurrahman wanda yan uwan juna ne, sun kawo musu a cikin maktaban malam, wato Malam Ismail, kamin ya fara musu darasi, wato kamin malam ya zo kenan a maktabar shi ko kuma ɗakin baƙi inda suke zaunawa. To sai yake cewa sun zauna suna jiran zuwan Malam Ismail domin ba su darasi na tarihin sahabi na gaba, domin an ƙara labarin Abu Hurairah kenan, sahabi na bakwai a cikin wannan littafi na Rijal wa Nisa Hawla Rasul sallallahu alaihi wasallam, maza da mata da suka rayu tare da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To sai yake cewa wato ɗaliban malam sun zo sun zauna a maktaba a ɗakin baƙi suna jiran malam ya zo, wanda suka kasance a kowane lokaci suna zuwa su saurari malam da ya ba su wannan labari na sahabbai. Wato sun zauna cikin natsuwa, sun yi tsit suna zuwa jiran zuwan malam, kai ka ce tsuntsaye ne aka hauda akan kawunansu saboda natsuwa da suka yi, ba wanda ke motsi, ba wanda ke wani abu, sai suna jiran malam ya zo. Da suka zauna suka yi musafaha tsakaninsu, aka wato ya sallama aka gaida juna, sai malam ya shigo ya musu wato maraba da zuwa, ya ce su zauna. Wato kowanensu ya yi shiru yana jiran malam ya fara ba da labari akan tarihin sahabi na bakwai. Daga nan sai Malam Ismaila ya ce da su, lalle ne ya ku ɗiyana, mun yi labari akan sahabban da suka gabata tun daga farkon darasin mu har kuwa yau. Wato sahabi na farko da muka jiya shine Anas dan Malik, ga yadda muka ce Allah ƙara musu yarda, wato ya ƙara mishi yarda. Ya ce a yau malam sai ce ma ɗaliban shi, yau labarin da zan baku shine wato za mu yi magana akan mamar shi, yawwa mamar Anas dan Malik kenan. Can mun ji labarin shi a darasi na farko, sahabi na farko. A yanzu darasi na bakwai, sahabi na bakwai, za mu ji wato mamar Anas dan Malik kenan. To sai ya ce kamar da yadda kuka santa ana kiranta da Ummu Sulaim, sunan wato da ake mata na laƙani, amma sunanta na haƙiƙa wanda yake na tabbas malamai sun yi saɓani a cikin shi. Daga cikin wanda suka faɗi suna wato Ummu Sulaim, wasu sun ce ana kiranta da Gumaisa, Gumaisa, wato Gumaisa ga Gumaisa, wasu haka suke cewa. Wani labarin wata ruwaya aka ce Rumaisa a madadin Gumaisa, Rumaisa ko Gumaisa, suna nuhin cikin wannan sunaye guda biyu dai haka ake kiranta, ko wani sunan na daban. Ala ayi halin.
Ba a kawo sunanta takamaimai ba a wasu bayanan, amma dai ana kiranta Ummu Sulaim, shahararren sunanta na laƙani, Gomaisa ko Rumaisa sunanta wanda na asali. Suka ce Ummu Sulaim ta aure, wato ta yi aure kamin zuwan musulunci, ta aure wani da ake kiran shi Malik dan Nadir, wato Malik ibn Nadir kenan, baban Anas kenan. Shi yasa ana ce mai Anas dan Malik, to shine Malik baban shi. Wannan ta aure shi tun kamin zuwan musulunci ne, da haka wato tun jahiliya kenan. To da haka ita ce wato matar wannan Malik dan Nadir, shine mijinta, shine baba Anas dan Malik. Wato wanda Anas dan Malik ba musulunta su shi da mamashi zuwan musulunci suka musulunta. A harkon lamari ya kasance yana hidima a gida Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kamar yadda muka ji a darasin mu na harko. Sai yake cewa kawai yadda muka ji a can baya kenan, da Ummu Sulaim ta musulunta bayan Annabi ya fara da'awar shi, ya fara kiran mutane zuwa ga musulunci, a lokacin da wato Annabi ya tura, kami Annabi ya hijira, ya tura wato wanda ake kiran shi da ga yana Mus'ab dan Umair, Annabi ya tura shi garin Madina don yin wa'azi, kira mutane ga musulunci. To ita Ummu Sulaim da Anas dan Malik sun musulunta a farkon da'awa kenan. To don haka kamin ma Annabi ya hijira sun musulunta, ita da ɗanta wato shine Anas. To shi kuma wannan Malik dan Nadir kin, da musulunci ya zo sai ƙi musulunta, sai tauri ya riƙe al'adunsu da gargajiyarsu da abubuwansu na jahiliya, bautarsu da suke ta jahiliya, ya ƙi musulunta. To da haka tun da dai uwar Anas ta musulunta, ita ce Ummu Sulaim ko Rumaisa ko kuma Gomaisa a wata ruwayar, Ummu Sulaim ta musulunta, don haka yanzu dole aure ya walwale kenan. Musulmi ba zai zauna, wato mace musulma ba za ta aure wanda yake kafiri ba, ko kuma in tana tare da shi ya kafirce ba za ta zauna da shi ba. To don haka ko kuma suna ba musulmi ba sai suka ta musulunta, yanzu za su rabu da shi kenan. Da haka dai ba aure tsakanin musulma mace da kafiri namiji. Saɓanin shi namiji zai iya auren kafira mace saboda shi shine shugaba, zai iya juya ta ya sarrafa ta, amma mace tana ƙarƙashin kafiri zai iya wato canza mata ra'ayi ta kafirta misali. Amma namiji dai ga yadda yake da jagoranci ba a saran wannan. Shi yasa dai a addini an san zaka auri mace kirista wato a shari'a wadda ba musulma ba, kai namiji, amma mace ba za ta auri kahiri wanda ba musulmi ba kenan. To shi yasa da Ummu Sulaim ta musulunta, ita da ɗanta Anas dan Malik, shi kuma wannan wato Malik dan Nadir sai ya ƙi musulunta, ya tsaya akan shirkar shi. Ta kasance ita kuma Ummu Sulaim tun Anas yana ƙarami tana karanta mishi kalmar shahada, tana jan shi akan addini, tana koya mai abubuwa na musulunci. Bayan ta musulunta sai ta ce ma wato ɗanta Anas dan Malik, ka ce la ilaha illallahu Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tana ce mai tun yana yaro ƙarami, tana cewa ce la ilaha illallahu Muhammad abduhu wa rasuluhu, wato Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi bawan Allah ne, manzo Allah ne, kai wannan. Anas yana faɗi wannan to yana ƙarami, tana laƙana mai kalmar shahada ita mamashi. Da haka sai shi mijinta wato Malik dan Nadir sai ya fusata, ya hasala akan mi ta musulunta, tana so ta ja hankalin ɗan shi, shi ma ta ja shi ga addini kenan, to yana yaro ta so musulmi, to wannan bai ji daɗi ba. Shi wato Malik baba Anas ya fusata ya hasala, sai ya ce kada ki ɓata ma ɗana tarbiyya, kada ki lalata min wato ɗana, kai ki sanya ɗana ya bar addinin mu na gargajiya. To sai ana nan suna dai saɓani ita da shi, duk da yanzu kamin a zo a yi rabuwan ne, farkon da ta musulunta ana taƙaddama kenan kamin a zo har lokacin da za su rabu, tun da shari'a a farko ta zo ne wato a mataki kaɗan kaɗan kamin a zo a raba su aure kenan. To ala ayi halin ma kamin auren ya zo ya rabu a hukunci ya sauka, sai ya zamo wancan mutumin ma wato ya mutu kamin ma a zo lokacin da za su yi rabuwa ɗin ta shari'a. To da haka dai shi ita ta musulunta, shi bai musulunta ba, tana so ta ja ɗanta akan musulunci, shi kuma bai son haka, suka yi saɓani. Ana nan sai tahiya ta kama shi wannan wato Malik ɗan Nadir, sai tahiya zuwa ƙasar Sham. Wato yana nan da ya a wannan wurin sai ya haɗu da wani maƙiyin shi wanda yake da saɓani da shi, wani wanda suke da wato saɓani da shi can suka haɗu a ƙasar Sham, sai wato suka yi rikici, wannan ɗan adawa nashi ya kashe shi tun kamin ma musulunta. Da haka shi dai baba Anas bai musulunta ba, ya mutu akan kafirci, amma Anas da mamashi su sun musulunta a farkon lamari. Darasi na gaba sai mu kawo sauran.